Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Mahaifin Sahabi na kwana 90 ya sha ce masa in ya saba mini bai yafe masa ba, in ji Lukman ɗan gwamna. A cikin hirar da BBC Hausa ta yi da Baba Sadiq, wato Lukman ɗan gwamna, a shirin kwana 90, ya amsa tambayoyi da dama kamar shekarunsa, abincin da ya fi so, kyautar da aka taɓa yi masa da ta burge shi, budurwarsa ta farko da sauransu. Inda aka tambaye shi wane ne babban abokinsa. Sai dai Baba Sadiq ya bayyana cewa ba shi da wani aboki na kud da kud, amma ya bayyana yadda alaƙa mai ƙarfi ke tsakaninsa da jarumi Ali Husaini, wato Sahabi Madugu na shirin kwana 90. Inda ya bayyana cewa yana ɗaukarsa a matsayin wa a gare shi. Har mahaifin Sahabi ya sha cewa in ya sake ya ɓata masa, bai yafe masa ba. A ƙarshe an tambaye shi wace hanya yake ganin za a kawo ƙarshen matsalar tsaro, inda ya bayyana cewa ƙarancin ma'aikata ne babban matsalar, duba da cewa an kashe wasu, wasu kuma sun yi ritaya. A cewa su ɗaukar sabbin ma'aikata zai iya magance matsalar.
Eh to, da wallahi ni Arsenal ko? Eh, da Arsenal nake so. To sai na ga su ba sa cin kofi, kawai sai na bar su.
Yanzu wacce kake goyon baya?
Yanzu kawai in na zo na samu ana kallo, kawai duk jesin da ya min kyau shi nake bi.
Wani abu ne yake saka farin ciki?
To gaskiya ni dai a rayuwata ba abun da yake sani farin ciki irin idan na kira mahaifiyata takan ce mun Allah ya maka albarka, Allah kuma ya baka sa'a akan duk abun da kake. To gaskiya ni shine abun da yake sani farin ciki a rayuwata ta duniya.
Wani abu ne ba za ka iya mantawa da shi ba?
Abun da ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwata shine mahaifina wanda baya raye yanzu a duniya. Shi ne kai abun da bana mantawa, amma ni gaskiya nakan iya manta komai.
Wace ce budurwarka ta farko?
Budurwata ta farko? Tab, wallahi dai a yarinta sunanta Maryam, wata yarinya 'yar ƙarama dai, yanzu ma ta yi aure tana da 'ya'ya.
Wani abinci ka fi so?
To gaskiya ni ina cin komai, amma dai abun da na fi so shine dambu, dambun zogale shi na fi so a cikin abinci.
Za ka iya taƙaita mana tarihinka?
Ok, to sunana Baba Sadiq, Sadiq Muhammad Yalwa, amma ana kirana da Baba Sadiq saboda na samu wannan suna ne, ni takwara ne a gurin mahaifin mahaifiyata. An haife ni ne a garin Gombe, a garin Gombe na primary school, a garin Gombe na secondary school, sannan na taho Jigawa na yi diploma, na kuma tafi Kamaru na yi digiri a Santa Monica American International University. So shi ne takaitaccen tarihi na a taƙaice kenan.
Shekarar ka nawa?
Shekara ta 24 a duniya.
Harsuna nawa kake ji?
Eh to gaskiya ban jin yaren su, yarukan da nake ji Hausa, Fulatanci, Turanci.
Wace tambaya ka gaji da amsawa?
Gaskiya dai ni tambayan da na gaji da amsawa shine tambayan kuɗi da mutane suke min. Na gaji da amsa ta gaskiya. Duk wanda na haɗu da shi da yake an san ni ɗan gwamna sai a ringa tambaya na kuɗi. Ɗan gwamna a bani kaza, ɗan gwamna a bani kaza. Akwai masu yi da gaske, akwai masu yi kuma cikin wasa. To na gaji da wannan tambayan gaskiya.
Yaya batun cilin?
Wayyo to cilin dai a Alfawa ina yi gaskiya. Na ɗan san wurare da dama a Alfawa ina cilin, amma a zahiri gaskiya ni ban san ma inda ake cilin ba.
Wace kyauta ce aka taɓa yi maka da ba za ka iya mantawa ba?
Eh to kyautar da aka min wanda bana mantawa da ita shine farkon fara nuna ni a TV duniya ta gani. Akwai wata mata wanda ta ɗauko kaya, gezina kenan, shadda haka guda uku ta bani, ta ce min gashi, aka kuma bani kuɗin ɗinki. So gaskiya na gagara mantawa. Sannan kuma wata yarinya da muka haɗu ita a daidaita sahu ta biya min kuɗin a daidaita sahu. Yarinya ce ƙarama ta tashi daga makaranta, amma ta ganni ta dinga jin daɗi, ta ɗauki kuɗi ta biya min. Nai nai ta ƙi yadda, wallahi sai ta biya. So gaskiya bana manta wayannan mutane guda biyu.
Dan gwamna a cikin Adaidaita Sahu?
Wallahi dan gwamna, to shine matsalar da nake fuskanta kenan. In suka gani su ringa "Dan gwamna, ina motan ka?" Suna ihu suna min dariya, sai in ce musu ba damuwa.
Wani scene ne a fim ɗin Kwana 90 ya fi burge ka?
Akwai scene ɗin da muka yi da ni da wanda ake yawan gani na tare da shi, wato Abba John, inda muke zaune. So abin da yasa nake son scene ɗin, na yi shi ina jin yunwa, saboda kuma tun da aka fara Kwana 90 ni ba abin da ake dura min sai dai a nuna ni ina shan shisha ko za mu ɗan sha giya haka, amma ba giyan gaske ba ne, coke ake sawa, abun ma ba dai shi ba ne haka a taƙaice. So irin wannan kawai sai aka zo aka ban scene aka ce ai zan ci kifi. So da na kama kifin na ci da kyau, shi yasa nake son scene ɗin. Kuma muka yi abun da a wurin ya min daɗi da ni da shi, saboda idan ina acting da ni da shi gaskiya muna fahimtar juna kuma ina jin daɗin abun.
Mece ce sana'a ka bayan fim?
Eh, kafin fim dama ni sana'a ta ɗaukar hoto ce, kuma har yanzu ina yin ta.
Wane ne babban abokinka a Kannywood?
Babban abokina a Kannywood, ba ni da ma babban aboki ne gaskiya wanda wai muke tare kullum, kawai sai dai abokan sana'a. Amma akwai Sahabi wanda yake cikin Kwana 90, shi ya zamo kaman yaya ne ma a gurina, wanda yakan kira ni ya dan bani shawarwari, ya min nasiha. Dan mahaifinsa ma yana ƙaunata sosai. Mahaifinsa ya sha ce masa ma in ya ɓata min rai bai yafe masa ba. To hakan gaskiya ya sa ina jin daɗi, duk abun da zan yi nakan kira shi in ce masa gashi gashi. Amma sai abu sai kuma yayu a ciki, su Bilal, Usman, Yunusa da dai sauransu, suna da yawa da yayuna a ciki. Amma ba da wai aboki wanda kullum za a gan mu tare a ce wannan shine abokina.
Kana buga ƙwallon ƙafa?
Eh, ina bugawa gaskiya. Ni namba 2 ne.
Ta waɗanne hanyoyi za a magance matsalar tsaro a Najeriya?
Ok, to abu gaskiya ni a iya tunanina da ɗan hankalina, hanyar da ya kamata gwamnati ta bi domin a kawo ƙarshen tashin tashinan hankula da satan mutane a ƙasa shine a ƙara ɗiban ma'aikata, saboda na ciki an kashe su da yawa, wasu sun yi ritaya, akwai sun yi kaɗan. A ƙara ɗiban ma'aikata, sannan kuma a ba su kayan aiki mai kyau, sannan gwamnati ta sa ido a duk inda aka samu tashin hankali, a dinga ƙoƙari ana bi a bi diddigi a gano asalin mafarin abun, sannan a yi tackling ɗin shi. So sai aka samu hukuman ana kamawa, amma kuma sai ka ga kwana ɗaya kwana biyu sai ka ji abun ya ɗan yi shiru, can kuma ya ƙara dawowa. So shine gaskiya. Kuma idan can a dinga wani a'a za a yi sulhu, za a yi waye, za a yi waye, gaskiya wannan ba shine hanyar wai da za a ce za a kawo ƙarshen tashin hankali ba.
Za ka iya gwada mana ɗan gwamna a fim ɗin Kwana 90?
Ni fa gaskiya haba daji, haba ya za a idan Allah duka wayan nawa take ne? It's not up to 200,000 fa baba. Ni na ga an yi releasing new version na kalan phone ɗina ne last week, so nake kawai kaɗan ban kuɗi in canja wallahi. Duka kuɗin nawa ne? Abin da bai fi 200,000 ba. Ni ba a kyauta min gaskiya, ni abin da ake min ba na jin daɗi. Wannan shi.